Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarima Saraki, ci gaban Rumfar Bayi, kashi na 5. Wanda marubuciya Afra Bai ta rubuta. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne inda muke gaya muku. Yarima Saraki da wani irin ƙarfi duk ya ture su ya waje da gudunsa. Wani irin kuka mai ƙarfi Juwairiya ta saki. Sadauki kansa kukan yake yi, da sauri suka bi bayan shi, shi da Cigari, Hanne da Juwairiya na biye da su. Ko da suka fito babu shi, ya ɓace musu ɓat. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Batul da Jawahir da ke laɓe a sashen suma, don kuwa suna matuƙar tausayawa 'ya'yan nasu. Suka tari Hanne suna kuka, suka nuna musu hanyar da ya bi. Sadauki sashen su Abubakar ya nufa don neman taimakonsu, saboda a duk irin haka ta faru ba sa so jama'ar masarautar su san abin da ke faruwa. Juye-juye kawai take yi a saman 'yar shimfiɗar tasu, tunanin ko ina Hanne ta tsaya take yi don ba ta kaiwa kamar haka ba ta shigo cikin rumfar bayin ba. Miƙewa ta yi zaune tana buga uban tagumi, ko dai wani abin ne ya faru wai? Don tun safe ta lura Gimbiya Juwairiya da Hanne kamar suna cikin wata damuwa. To menene ta ji suna cewa zai faru yau ɗin? Miƙewa ta yi zumbur ta ɗauki ɗan mayafinta ta rufe kanta, sannan ta fito waje. Laminde da ke ƙoƙarin ajiye butar hannunta ta daka mata tsawa, "Ke, ina za ki a cikin daren nan? Dama uwar ɗakina ta ce na faɗa miki, gobe da sassafe ki je tana neman ki." Rumana ta wani ɗauki kai ba ta ce mata komai ba, ta hanyar ficewa daga cikin rumfar bayin. Tunda ta fito daga cikin rumfar bayi gabanta ke faɗuwa saboda dare ya tsala sosai. A tsorace take tafiya, sai ganin mutum ta yi a ƙasa yana ta shure-shure, numfashinsa yana sama-sama. A mugun tsorace ta ja birki, jikinta na rawa har ta juya za ta gudu. Sai ta hango kamar fuskar Sadauki sanadiyyar ɗan hasken asubahi da ya fara. Da sauri ta dawo tana kallon shi cike da tsoro da kuma mamakin halin da ta gan shi a ciki. Wani irin tausayinsa ne ya kama ta ganin yadda duk ya cije leɓensa sai jini suke yi. Dukawa ta yi gabansa babu tsoro, ta shiga tambayarsa ko lafiyarsa. "Me ke faruwa da kai ranka shi daɗe? Ya aka yi ka zo nan? Subhanallah, ina bawanka yake?" Ta shiga waige-waige. Hannu ta saka tana ƙoƙarin ɗago shi, sai ji ta kawai ya ture ta da mugun ƙarfi ta faɗi a gefe. Tana matsa baki saboda azabar da ta ji. Duk da haka ta sake miƙewa ta ƙara komawa gare shi. Ganin kamar ba shi a cikin hankalinsa sai ta shiga yi masa addu'ar duk da ta zo bakinta. Sosai take jin tausayinsa har cikin zuciyarta. Hawaye ne suka cika mata ido, ya wani irin yunƙuri don tashi daga wajen. Rumana da ƙarfi ta faɗa jikinsa tana rirriƙe shi tana kuka sosai. Kamar wani irin tsafi Rumana na haɗa jikinta da na Saraki, sai gani ta yi duk fusge-fusgen da yake yi ya daina. A take kuma ya yi wani irin ajiyar zuciya mai nauyi da ƙarfin gaske. Sai gani ta yi ya yi laƙwas yana ta fitar da numfashi kamar wanda ya yi tseren gudu. Duk abin da ke faruwa a kan idon su Juwairiya, Hanne, Batul, Jawahir da kuma Jalal na biyu. Yaron Samira da Turaki kenan. Da ke tsaye a can daga nesa suna kallon ikon Allah. Juwairiya ta kalla ne cike da mugun mamakin rashin tsoro na Rumana. Sannan abin al'ajabi, ciwon Saraki bai kai asuba ba kamar yadda ya saba.
Duk kuma saboda haɗe jikinsu da Rumana ta yi. Wani irin farin ciki da murna ne ya kama ta, ta rasa inda za ta saka kanta. Da sauri ta ƙarasa wajen da suke. Rumana tana ta mamakin wai me ke faruwa da Sadauki ne haka? Ya aka yi ya baro sashensa ya fito? Wane irin ciwo ne wannan yake fama da shi haka? Jin isowar su Juwairiya ya sa ta yi saurin janyewa daga kusa da shi. Jikinta na rawa za ta buɗe baki don neman gafara. Sai ji ta yi kawai ta rungume ta tana yi mata godiya. Rumana ta zaro ido tana mamakin me yasa Gimbiya Juwairiya za ta yi mata godiya sannan har ta rungume ta. Hanna ce ta ƙaraso a lokacin, Cigari shi ma ya ƙaraso wajen, don haka suka kama shi suka tafi da shi. Juwairiya ta kamo hannun Rumana, "Na gode sosai Rumana." Ita dai da ido kawai take binta don ba ta fahimci komai ba. Washegari da safe Juwairiya ta shirya ta yi sashen Mai Martaba Jalal. A lokacin yana cikin shiryawa ne ta yi saurin amsar takalmin hannunsa. Ta duƙa tana saka mishi. Fuskar nan ɗauke da fara'a sosai. Jalal ya ƙura mata ido yana mamakin canjawarta dare ɗaya, don ya daɗe bai ga tana fara'a haka sosai ba. Giwar Amali, wai menene sirrin ne? Ta ɗago da manyan idanuwanta ta kalle shi. Murmushi ta saki tana miƙewa ta zauna a gefen shi. Jalal ya kamo hannunta yana faɗin, "Na ji daɗin ganin ki a haka, giwata." Juwairiya ta sake murmusawa sannan ta ce, "Ina kwana Amali?" Ya amsa da lafiya, ya jikin Sarakin? Juwairiya ta numfasa sannan ta faɗa masa duk abin da ya faru jiya. Jalal ya ƙura mata ido kafin ya ce, "Wace ce wannan baiwar?" Juwairiya ta ce, "Ni ma dai Haladu ne ya kawo min ita na siya. Ina tunanin ko wata ɗaya ba ta haɗa a cikin masarautar nan ba." Jalal ya ce, "Tabbas akwai abin al'ajabi a tattare da wannan yarinya." Juwairiya ta ce, "Ni ma haka nake gani Amali, saboda dai na yi matuƙar mamaki da bata tsorata da al'amarin na Saraki ba, sannan kuma ta tausaya masa. Sai nake gani ko ita ce wannan mai maganin yake faɗa." Jalal ya jinjina kai, hakan na iya yiwuwa, duk da dai ba mu ɗauki maganarsa da muhimmanci a wancan lokacin ba. Juwairiya ta numfasa, haka ne, amma gaskiya ni a tunanina Allah ne ya kawo mana ita don ta taimaka mana a wajen samun lafiyar Yarima. Ko ya kake gani? Jalal ya jinjina kai, yanzu me abin yi? Za mu mai da ita personal baiwarsa ne ko kuwa ya kike gani? Juwairiya ta ɗan ja numfashi kafin ta ce, "Aure nake so ka yi musu." Amala ya saurin kallonta, Juwairiya ta gyaɗa masa kai. Kai ne mutum na farko da ya san ko wace ce ni kafin na zama matarka. Don haka ni babu ruwana da matsayinta na baiwa ko wani abu. In dai hakan zai zama mafita to ina ga hakan daidai ne. Zan haɗa ta aure da ɗana Yarima Saraki, kuma na tabbata yin hakan alkhairi ne insha Allahu, kuma a wajensa ma da wajenmu baki ɗaya. Jalal ya jinjina da kai, amma kina ganin ba za mu tauye masa haƙƙinsa ba, saboda kin san a mulkina ba zan so na tauye haƙƙin bayina ba. Juwairiya ta ɗan yi ɗan nazari kafin ta ce, "Haka ne, ka yi gaskiya. Zan faɗa wa Hanne sai ta yi magana da ita idan har ta amince. Ai ka ga babu damuwa ko? Ko a gobe ne ma sai a ɗaura aurensu." Jalal ya ce, "Haka ne, ki je ku yi shawara sannan zan nemi Magaji mu sake tattaunawa maganar. Tunda Hamza da Turaki ba sa a ƙasar nan." Juwairiya ta miƙe cike da murna ta bar sashen nashi. Zaune suke Khadija da Nafisa a can sashen na Khadija.
Suna ta hira sama-sama sai ga Halimatu ta shigo fuska a ɗaure. Nafisatu ta dubi ɗiyar tata ta ce, "Ya dai Halimatu, kin shigo kin iske iyayenki, amma ko gaisawa ba ki yi da su ba." Halima ta ɗan taɓa baki tana faɗin, "Umma, wallahi ni dai ki yi wa Abbana magana." Khadija ta kalli Nafisa ta ce, "Wai har yanzu wannan yarinyar ba ta bar bibiyar Yarima ba? Ni fa a tunanina ko duk yarinta ce." Nafisa ta ce, "Ni ma dai haka na ɗauka." Halimatu ta miƙe tana faɗin, "Ni wallahi ina son Yaya Saraki kuma ba zan iya barinsa ba." Khadija ta ɗan numfasa tana tuna irin son da ta yi wa Jalal a baya ita ma. Ta sauke numfashi ta ce, "To shi kenan Halimatu, kada ki damu. Zan yi maganar da Amale insha Allahu." Halimatu ta daka tsalle tana murna sosai za ta mallaki rabin ranta, wato Yarima Saraki. Saraki na kwance a kilisarsa ya lumshe ido yana tunanin irin rayuwar da yake ciki. Cigari ne ya shigo da sallamarsa ya buɗe idanuwansa ya kalle shi a sanyaye. Cigari ya ce, "Ranka shi daɗe, dama su Hanne ce ta zo kawo maka saƙo daga wajen Gimbiya Juwairiya." Saraki ya gyaɗa masa kai, ma'ana su shigo kenan. Cigari ya juya ya fita. Fitarsa da saƙon da bai fi da sakan ɗaya ba sai Hanne ta shigo da Rumana a bayanta, sai kalle-kalle take yi. Idanuwansa ne ya sauka a kan Rumana, ta ringa binsa da kallo kamar mai son ya tuna wani abin shi ma. Hanne ta ajiye masa ƙwaryar da ke hannunta tana faɗin, "Barka da hutawa ranka shi daɗe Yarima. Dama giwar Amala ce ta aiko maka da kindirmo da furar gero don ka sha ka ƙara samun ƙarfin jikinka." Yarima Saraki ya jinjinar da kai. Rumana ta duƙa ƙasa ta ce, "Barka da hutawa Yarima, ya ƙarfin jikin naka?" Saraki ya kalle ta da ɗan mamaki don ya san a duk cikin bayin da ke cikin masarautar kaɗan ne daga cikinsu suka san da ciwonsa. Ko dai akwai wani abun ne da ya faru da shi jiyan? Rumana ganin ba shi da niyyar amsawa sai ta cire rai kawai ta miƙe za ta fita. Hanne ta yi saurin kiranta, "Ke Rumana." Saraki ya maimaita sunan a cikin zuciyarsa. Jiya Hanne na ce mata, "Ki jira Yallaɓai ya gama shanye furar sai ki taho min da ƙwaryar gabaki ɗaya." Rumana ta gyaɗa mata kai sannan ta samu waje can nesa da kilisar tasa ta zauna. Saraki ya shiru yana wani nazari, gaba ɗaya jikinsa ji yake yana masa ciwo. Ko motsi kaɗan idan ya yi sai ya ji zafi a gaɓoɓinsa. Ita kam Rumana ta ga shiru-shiru kamar wasa sun kusa minti 30. Saraki bai da niyyar shan furan nan. Ɗagowa ta yi a hankali tana kallon shi, idonsa a lumshe yake. Ta ƙura masa ido tana tuna halin da ta gan shi a jiya kamar ba shi ba ne a yanzu. To mene ne ya same shi? Me ke faruwa da kai Sadauki? Ta tambayi kanta. Ni kuma Afra na ce, Allah sarki Rumana. Rashin sani ne wai Sadauki. Wannan Yarima Saraki yake. Buɗe ido ya yi a daidai lokacin da suka haɗa ido da ita. Ai da sauri ta sauke kanta tana gyara zamanta. Saraki cike da yanka da ƙasaita irin tashi ya ce, "Fita ki kira min Cigari ya bani furar na sha don ba zan iya ɗaga hannuna ba." Rumana ta jinjina kai, ai dole ne kam don jiya ka sha wahala. Ta miƙe a sanyaye ta fita waje. Ko da ta fita Cigari baya wajen, ta ɗan yi leƙe-leƙenta kafin ta dawo ciki. Saraki ya mata kallon ina yake, ta ce baya nan. Saraki ya ɗan jim kafin ya ce, "To ki ɗauka ki tafi da shi kawai." Rumana ya ta ware idonta, "To ai baka sha ba Kuma wallahi har can riga Gimbiya Juwairiya ta aika aka siyo maka furan nan. Saraki ya bi ta da kallo yadda take magana da taƙama kamar ba baiwa ba. To ya zan sha cigar baya nan? Rumana ta tausaya masa, don haka ta dawo kusa da shi ta zauna. Shi dai kallonta kawai yake yi. Ta ɗauki ƙwaryar furar da ludayi ta ce, "Idan ranka shi daɗe ba zai damu ba, baiwarsa za ta taimaka mishi." Saraki ya ɗan yi shiru, Rumana ta ɗebo furar ta ce, "Hat," alamar ya buɗe bakinsa. Saraki ba ƙaramin dariya ta bashi ba yadda take masa magana kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Ta buɗe baki tana ce mai wai ha. Hakanan ya samu kansa da biye mata, ya buɗe bakinsa yana ƙura mata ido. Rumana ganin irin kallon da yake mata, saura kaɗan ludayin hannunta ya faɗi. Ta kai masa ludayin baki ya sha furar yana wani limshe idonsa. Duk da baya jin zai iya cin komai a yau ɗin nan, amma sai ya samu kansa da shan furar nan sosai har sai da ta ƙare. Ta ce da shi, "Ta ƙare, ranka ya daɗe." Numfashi ya ja kawai ya sake gyara zaman shi. Rumana ta miƙe ta haɗa komai da komai ta yi masa sallama ta fita. Shi kuwa Saraki mamakin kansa yake, ya rintsa ido ya buɗe. Me ke shirin faruwa da kai Saraki? Ko ka manta halin da kake ciki ne? Juwairiya ta samu Hanne da maganar haɗa auren Rumana da Saraki. Baki Hanne ta buɗe tana kallon ta cike da tsantsar mamakin furucinta. Wai wace irin mata ce wannan ne da kanta take tunanin haɗa ɗanta aure da baiwa? Juwairiya ta katse mata tunaninta da faɗin, "Shi ne nake so ki same ta Hanne, ki ji ta bakinta don Allah." Hanne ta ce, "Gimbiyata, kina ganin hakan ne kawai mafita?" Juwairiya ta ce, "Ni a wajena hakan ne kawai mafita. Hanne, don ba zan so na aika wannan yarinya wajen Yarima ba, kuma wani abin kunyar ya zo ya afku a tsakaninsu. Ke da kanki shaida ce yarinyar nan ta haɗa duk wani abu da ɗa namiji zai iya son ta." Hanne ta jinjina kai sannan ta ce, "Insha Allahu zan yi magana da ita yau ɗin nan ba gobe ba, kuma ba na tunanin ma ba za ta amince ɗin ba." Juwairiya ta yi murmushi, "Ki dai tambaye ta Hanne." Hanne ta ce, "To shi kenan, ranki ya daɗe." Batul da ke bakin ƙofa tana jin duk zancensu gaba ɗaya ta ji ranta ya ɓaci. Wai kamar yayanta Yarima Saraki shi ne mahaifiyarsu take son haɗa shi da wannan baiwa. Juyawa ta yi a fusace ta yi sashen su Zinatu, wato sashen Samira da Saraki kenan. Ko da ta shiga ciki, duk da 'yan matan gidan sun hallara, sai fira suke yi suna cin kayan itatuwa. Ga bayan kuma gefe sai hidima suke yi musu. Batul ta samu waje kusa da Jawahir da Zinatu ta zauna. Suna ganin yanayin da suka san da magana a bakinta. Don haka Zinatu ta ce, "Ya dai Batul?" Batul ta ja ɗan tsaki tana kallon gefen da Halimatu take tana magana da Ramla. Hannun Jawahir ta ja suka fito waje. Jawahir ta kalle ta a nutse ta ce, "Batul, akwai abin da ke faruwa kenan. Na ga yanayinki ya canja." Ta dafa kafaɗarta, "Faɗa min damuwarki ‘yar uwata." Batul ta kalle ta tana faɗin, "Wai kin san me na ji Umma na faɗa wa Hanne yau?" Jawahir ta girgiza kai. Batul ta kwaɓa fuska, "Wai fa wannan sabuwar baiwarta take tunanin haɗawa da ya Saraki." Jawahir cike da mamaki ta ce, "Ya Saraki fa kika ce? Mai na ji kuna faɗi?" Suka ji muryar Halimatu a bayansu. Ai da sauri suka juyo su duka suna kallonta. Fuskarta a ɗaure ta riƙe ƙugu. Lamunde a bayanta. Fitowarsu kenan don ficewa zuwa sashensu. Sai jin hirar su Batul ta yi daga sama. Wani irin haushi da baƙin ciki ne turnuƙe ta ta ce, "To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda dai ni ce nan matar ya Saraki, ba wata baiwa banza can ba."
Ta juya a mugun fusace ta yi gaba. Tana shiga sashen su ta zube a ƙasa tana rusa kuka. Duk yadda take son ya Saraki, Umma Juwairiya ba ta gani kenan. Shi ne har take tunanin haɗa shi da wata baiwa can banza a banza. Laminde ce ta shiga lallashinta tana faɗin, "Gimbiya ta, kuka fa ba naki ba ne ba. Ita wannan baiwar har ta jawo miki wannan ƙuncin, ita za ki hukunta don ita ce silar faruwar komai." Halimatu ta share 'yan hawayenta sannan ta ce, "Je ki kira min ita yanzun nan." A wajen Rumana kuwa tana can sashen Gimbiya Juwairiya tana gyara gyara. Hanne ta same ta ta faɗa mata ta je can madafa ta amso wa giwar amale kunun gyaɗa. To kawai ta ce ta fice. Tafe take tana tafiya nan ta kamar wata mai yanga. Ko irin saurin nan ma da zafin nama irin na bayi ba ta yi. Idan ka ganta sai ka rantse da Allah ba baiwa ba ce, ita sai dai yanayin shigarta kawai zai tabbatar maka da hakan. Dogarai da maki da sarkin fada ana rera kirari, ga kuma mai martaba Sarki Jalal a tsakiya. Saman dokinsa ya sha gyara sosai. Da kallo ta bi shi saboda irin kyau da kwarjinin da ya yi mata, har ba ta san sun ƙaraso gabanta ba, sai jin muryar jakadiya ta ji a gabanta. "Ke baiwa, ba mu waje mana, ko ba ki ganin tawagar mai martaba ne?" Ta yi saurin ba su waje tana jan numfashi. Lallai dole Yarima Sadauki ya yi kyawu shi ma. Tabbas a wajen iyayensa ya yi gadon kyau. Tana cikin wannan tunani ne sai kawai ta ji an kai mata wani uban duka a baya. Ta yi firgigit ta ɗago da sauri suka haɗa ido da Laminde fuskar nan a ɗaure. "Ke lafiya?" ta faɗa tana watsa mata kallo. Laminde kuwa haushi sosai halayen Rumana suke bata. Wannan idan ta kuskura ta zamo gimbiya, to fa kashinsu ya riga da ya bushe. Rumana ta ja tsaki za ta yi wucewarta, Laminde ta sa hannu ta fusgo ta. "Ki je, gimbiya ta na kiran ki," Rumana ta ce. "Ni ma gimbiyar tawa ai ta aike ni ko?" Laminde za ta yi magana sai ganin Halimatu suka yi don gaba ɗaya. Ji ta yi ta kasa haƙurin jiran zuwansu. Tana ƙarasowa ba ta tsaya komai ba, kawai ta wanka wa Rumana wani lafiyayyen mari. Rumana ta riƙe kuncinta tana jin wani irin haushi da baƙin ciki. Halimatu ta ce, "Ke ina tunanin har yanzu ba ki san matsayinki a cikin wannan masarautar ba ko? Shi ya sa kika je kika yi wa Umma Juwairiya irin naku asirin na bayi, don kawai ta haɗa ki aure da Yarima. An zo za a yi ta asirce mu ko? To ta Allah ba taki ba." Rumana ta saki baki da hanci tana jin zancen wani iri bambarakwai. "Ni?" Ta nuna kanta. Halimatu cike da jin haushi ta sa hannu ta shure ta ƙasa tana faɗi, "Ke ɗin mana. To wallahi bari ki ji, kin yi kaɗan. Ke ba ɗiyar kowa ba ki zo ki auri Yariman Daura. Ni Halimatu ni ce nan matar shi." Rumana gaba ɗaya ta shiga ɗaurewar kai. Yaushe aka ce ita Yarima zai aura, kuma ma Yarima Sadauki? Halimatu kuwa haushi ne tunzura ta ganin irin shirin da ta yi mata, a zatanta wani rainin wayon nata ne. Laminde ta kalle ta ta yi mata nuni a kan ta ci ubanta. Rumana sai jin saukar duka ta yi, ai kuwa ta shiga basa haƙuri. Dan ita kam ba ta iya dambe ba ko kaɗan. Sadauki ne tare da Abubakar sun dawo daga cikin gari, sai hango su suka yi suna ta jibgar yarinya. Da sauri suka ƙarasa wajen. Abubakar cike da tsawa ya ce, "Ke Halima, ba ki da hankali ne ko me?" Halimatu ta yi banza da su ko a jikinta, sai kai wa Rumana duka take yi. Ganin Laminde ta ci birki, Sadauki ya sa hannu ya fusgo ta yana faɗin, "Ke wannan yarinyar wace irin mara mutunci ce? Me yasa kike zubar da mutuncinki haka kina matsayin jinin sarauta?" Halimatu cike da fushi ta fuske daga riƙon da Sadauki ya yi mata ta yi gaba a fusace.
Lamundama ta yi saurin binta a baya. Rumana kuwa jiki a sanyaye ta miƙe tana goge 'yar ƙwallarta. Sadauki ne ya kalle ta ya ce, ki koma can rumfar bayi ki huta, zan sanarwa Hanne. Rumana ta ɗago tana kallon shi, lallai kuwa Allah ya ba wannan mutumin zuciya mai tausayi. Gyaɗa kai ta yi sannan ta fice a sanyaye. Har dare tana cikin rumfar bayi tana jinyar jikinta. Tabbas yau an ƙasƙantar da ita, ita Rumana wai yau ake duka kamar kayan wanki. Hawaye masu ɗumi ta goge tana jin tsanar Halimatu har cikin ranta. Hanne ce ta shigo ɗakin a gajiyanta. Tana ganin Rumana ta ce, subhanallah, wai ni me ya faru da ke ne daga zuwa amsar kunu? Sai Yarima ne yake faɗa min wai kin koma rumfar bayi ba kya jin daɗin jikinki. Hawaye ne suka fara zuba a kan kuncinta, ta ɗago tana kallon Hanne kafin nan ta ce, dama wannan gimbiya Halima ce ta tsare ni a kan hanya ta hau ni da duka a kan wai an ce mata ni zan auri Yarima. Ta ɗan gyara kwanciyarta, ki ji fa wai Hanne, wai ni ce zan auri Yarima a matsayina na baiwarsu. Hanne ta samu waje a kusa da ita ta zauna, tashi mu yi magana da ke, ta faɗa tana kallonta. Rumana ta miƙe zaune da ƙyar tana matsa fuska. Hanne ta kamo hannunta ta ce, ki faɗa min gaskiya kada ki cuci kanki, kina ji na? Rumana ta gyaɗa kai ta ce, ina ji. Hanne ta ce, za ki iya auren Yarima? Zaro ido sosai ta yi tana kallon Hanne cike da mamaki sai ta ce, ni? Ta nuna kanta. Hanne ta ce, eh ke mana Rumana, za ki iya aurensa? Rumana ta ji kamar a mafarki ne ake yi mata wannan tambayar. Hanne ta dafa ta. Idan har ba za ki iya amincewa ba na tabbata Gimbiya Juwairiya ba za ta yi miki dole ba. Rumana ta ce, ni fa ban gane ba Hanne. Ya za a yi duk matan da ke duniyan nan a ce ni ce Gimbiya Juwairiya za ta zaɓar wa ɗanta kuma a matsayina na ƙasƙantacciyar baiwarsu? Nan dai ta tsaya tana kallon Hanne da wasu irin idanuwa na alamar tambaya. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Yarima Saraki ci gaban rumfar bayi. Wanda marubuciya Khadija Bature wato Afrabai ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.